Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa, wato NAHCON, ta rage kuɗin aikin hajji na shekara ta 2025 da sama da naira 700,000, kuma ta sanya ranar 5 ga watan gobe na Disamba a matsayin ranar ƙarshe. Hukumar ta sanar da gagarumin ragin kuɗin aikin hajji na shekara ta 2025, inda maniyyata za su biya kuɗi ƙasa da na bara har zuwa naira 792,943. Sabon farashin ya dogara ne da sabon farashin dala zuwa naira, wanda yanzu yake akan naira 1,443. Shugaban hukumar, Farfesa Abdullahi Sale Usman, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwar da aka fitar a birnin Kano. Wannan ragin dai ya fito bayo bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki da kuma umarnin shugaban ƙasa. Sabon tsarin kuɗin aikin hajjin na yanzu ya tsaya tsakanin naira miliyan 7,579 da naira 20 zuwa naira miliyan 7,981 da naira 141 da kwabo 76, gwargwadon yankin da maniyyaci ya fito. An tsaye da ranar 5 ga watan gobe na Disamba a matsayin ranar ƙarshe ta biyan kuɗaɗen. Akan hakan, hukumar NAHCON take shawartar dukkan maniyyata su tabbatar da ganin cewar sun kammala biyan kuɗaɗensu kamin lokacin da aka shata domin kaucewa samun matsaloli.